Farin ciki. Kenan yanzu hanyar ci da sha ita ce hanya ta motsi.
Ƙwarai ko.
Wannan kaɗai yana nuna maka duk mutumin da ya zama yana so ya samu, to ya motsa sannan ya samu. Domin an gina duniya akan kowane ɗan adam ya yi motsi shine wanzuwar su al'umma ɗin.
Gaskiya ne.
Idan har wasu suka motsa, wasu suka yi kwance, to ƙasa za ta durƙushe. Ko gida ne, idan wani ya miƙe tsaye, wasu kuma suka kwanta a cikin gidan, to shi wannan gidan rushewa zai.
Ƙwarai ko.
Akwai buƙatar kowane mutum ya yi motsi gwargwadon abin da yake iya yi. Kaga yanzu in akwai wadda za a iya cewa ta ci bulus a ji tausanta, ba kamar Maryam.
Ƙwarai ko.
Na farko, Maryam ɗin nan Allah ne ya kaddare ta da samun wannan ciki. Ba zuwa ta aka bi processing yadda ake samo ciki, a kulla aure, a yi mu'amala aure, a yi wata 1, a yi wata 2, sannan har naƙuda ta zo ba zuwa wata 9. A'a, kawai Allah ne ya sabko mata da wannan abu. Kaga jarabawa ta ɗaya ko?
Ƙwarai ko.
Na biyu kuma, mace ce mai rauni, tunda ita mace Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i, maza sun fi mata fawa. To na biyu kuma ga ta mace ce mai rauni. Na uku, ga ta ita kaɗai a inda wannan abu ya same ta.
Ƙwarai ko.
Sannan aka wayi gari ga ta kuma cikin halin naƙuda. Amma da Allah yake so ta ci abinci, sai da ya ce mata to ta kama kututturen dabinon nan ta girgiza, sannan wannan dabinon ya faɗo ta ci. Shin duk yadda Maryam ke son dabinon nan, inda bata girgiza iccen nan ba, wallahi ba ta cin shi.
Ba za ta ci ba.
Shi yasa aka ce mata ta girgiza, kuma ta girgiza din, wa huzzi, girgizawa ce a sa ƙarfi. Kaji ana cewa tahatazzu ka annaha jannun. Ina fata an gane. Kenan wa huzzi ilayki, ki girgiza ne sannan dabino ya faɗo. Ishara ce akan kowane ɗan adam ana so ya zama ya riƙa amfani, yana neman gumin shi, yana neman motsin shi. Kada ya zama kai kullum fatan ka kawai wani ya wahala, kai ka ci bulus. Duk sadda ka samu kuɗi ba na jari ba ne, ka rena sana'a kaza, wato kai ka iya kashe kuɗi har ma kana zaɓen sana'a, amma kuma baka da jari, amma kuma kana cewa kai ka hi ƙarhin ka yi sana'a kaza. Wala baka yi ƙarhin komi ba in dai matuƙar baka da shi. Ka yi ka haƙuri ka faro da wannan ƙaramar sana'a. Ana nan in ka samu wani jarin sai ka wuce wannan sana'a. Ana nan kuma in ka samu wani jarin sai ka wuce wannan sana'a. Amma baka da sana'a, baka da abun yi, amma ka ce ka yi ƙarhin sana'a kaza. Ko kuma kana ƙarya da wani kwali da ka kila kana da digiri ko masters ko PhD, ka ce ba za ka yi aiki kaza ba. Wallahi duk ƙasƙancin sana'a fara ta. Kana nan yanzu ana samun wanda ya gama makarantai, ya ci gaba da neman aiki, har neman aikin ya zama shine aikin shi.